Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Masu iya magana suka ce, wai inda ranka ka sha kallo. Hakikanin gaskiya, wani al'amari da za mu iya cewa bakon al'amari ne wanda ya tunkaro musamman al'ummar wannan zamani. Ba wani abu bane face 'yan mata waɗanda musamman suke ikirarin sun yi karatun boko, sun samu gogewa da wayewar wannan duniya. Su ne suke fitowa kafar sada zumunta, musamman shafukan su na Twitter ko kuma Facebook ko kuma Instagram, yayin da suke wallafa hotunan su masu kyau da kuma mukamin aikinsu ko kuma matakin karatunsu, da nufin suna neman samarin da za su ƙarasa rayuwarsu da su a matsayin mazajen aure. Wanda hakan ta faru ba su ɗaya ba, ba su biyu ba. Wasu an dace an yi auren, wasu kuma abin bai haifar da ɗa mai ido ba. Kamar dai yadda ya faru a yau ma, wato wata barista wadda ake kira da Barista Khadija Umar, wacce ita ma ta fito shafinta na Instagram ta bayyana matakin karatunta da matakin dukiyarta. Ta ce kuma ta samu komi na rayuwa har ma da suna, amma fa mijin da za ta aura wanda ya dace da ita ne bata samu ba. Don haka ba ta jin komai ko jin daɗin komi a rayuwarta face sai ta samu wanda za su ci dukiyar tare da shi, kamar yadda ta wallafa a shafinta na Twitter. Kamar yadda kuke ganin wato hotunan Barista Khadija Umar wanda ta wallafa a shafinta na Twitter, wanda yanzu dai tana kasuwa, ta ce tana neman wanda zai dace da rayuwarta, kuma ta ce ba wani abu take nema a gurinsa na matakin kuɗi ko wani abu ba, kawai dai idan har ta ji zuciyarta tana ƙaunarsa za ta amince su yi aure domin kuma su ci abin da ta tara, kamar yadda ta wallafa a shafinta. Kuma ko ba komai, jama'a wanda suke da marari ko kuma sha'awar ganin sun kasance tare da ita a matsayin mata sukan iya ziyartar shafin nata na Twitter @BaristaKhadijaUmar, wato su bincika bayanai game da wannan baristar. Wannan dai goron gayyata ne ga samari masu son masu kuɗi, ga dai dama ta samu. Wannan ba bakon al'amari ba ne da ya ke faruwa musamman a shafukan sada zumunta, domin ko ba komi a 'yan kwanakin baya ma an ga wata likita ita ma da ta wallafa a shafin nata, wanda ya matuƙar ɗaukan hankali kamar yadda na Barista Khadija ma ya ɗau hankalin al'umma a shafukan sada zumunta, wanda daga bisani wasu suka fito suka bayyana ra'ayinsu na amincewa da san auren wayannan mata, wanda daga bisani aka ba da lambar waya ga wanda yake da rabo zai tuntuɓa kuma a ga wanda zai dace ta hanyar gidan wani rediyo. Wannan dai al'amari ne da za mu ce baƙo ne musamman a wannan zamani da muke ciki na ƙarshen duniya. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya bawa mai rabo sa'a. Ga dai Barista Khadija Umar wacce take neman wanda zai kasance da ita a matsayin masoyi kuma miji. Allah ya ba mai rabo sa'a. Mu dai za mu ce daga nan Taskar Online TV.